إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da yammacin Laraba muna 28 ko ga 9 ga Rabi'un Thani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda kuma yana gani da 22 ne ga watan 10 2025. Allah ya samu wani lafiya. Muna cikin littafi mai albarka a Halul Masail, za mu tashi a shafi na 27 mai irin bugun nawa. Kafin nan, Allah ya saka wa jama'a ga wannan yaren da muka yi bayani a kansa. Gaskiya an nuna halacci, Allah ya saka da alkhairi, ba abin da za mu ci. Gaskiya an samu bukatu daidai gudu abin da ake buƙata. Wanda suka yi, Allah biya musu bukatun su duniya da lahira. Tare ta yake cewa man kasa musliman ala uriyin, duk wanda ya tufatar da wani mutum musulmi akan bashi da kaya, kasahu Allahu min hulalil janna, Allah za mai tufafi irin tufafi na aljanna. Sai ce wa man saka musliman ala zama'in, duk wanda ya shayar da wani akan kishirwa yake yi, asali ke cewa saka Allahu bi rahiqil maktum, Allah zai shayar da shi daga cikin tulu na giya amma na aljanna. To duka Allah ya tabbata mana da alkhairi, Allah ya samu dace, Allah ya samu wani lafiya. Amma yanzu daga yanzu mun takaita wannan neman taimakon ɓangaren da saboda an samu abu isassu isassu malam, ba abun da za a ce gaskiya. To don haka daga yanzu ne wannan ka an takaita, sai dai na gaban aka samu wata a sanar da jama'a. Allah ya samu dace. Wa qala rahimahullahu ta'ala, ya ce wa yahrumu alaihi, ya haramta a gare shi, shi baligi, azzina, ma'ana yin lalata da mata. Idan kana neman abun da zai kashe mutum, mutum ya sa zina a gabansa ya gani. Wa billahi la ilaha illa huwa, malam, shi da samun daɗin duniya kan babu. To don haka shi yasa Allah rabbi sarki ya haramta shi. To ya ce wan nazaru ila al ajnabiyyati, sannan kuma da yawan kallo zuwa ga mace ta bare, ma'ana mace wadda ba matarka ba, ka rinka kana zura mata ido, duk wacce ta wuce kana kallon duwawa, kana kallon sama da ƙasa. To irin wannan abu haramun ne. Wata laddudu bi kalami, haka na kuma da jin daɗin zancenta. Wani kuma akwai shi, shi ɗan jin daɗin zancen mata ne, je da wannan ya hira da wannan ya hira da wannan. Don haka da irin wannan a rinka ana kiyayewa. Duka wa'annan abun da aka hana su ne abun da Allah ya hana. Wala taqrabu zina, inda Allah ya faɗa, kada ku kusanci zinan nan, a'a, kada ku kusanci dalilai da zai sa ku je ku yi lalata. Duk mai yawan kula da mata, yawata abun nan, jin kalamansu, in bai sa ba, ba zai tsira ba. To don haka shi yasa aka hana wannan din hanyoyin da zai sa mutum ya shiga wannan lamarin. Sannan wa aklu amwalin nasi, sannan da cin dukiyoyin mutane bi ghairi tibin nafsi, ba tare da sauransu ba. Mana cin dukiyoyin mutane ba tare da sauransu ba. Misali, ko kana shago ne, ka riga kana cutar mai shago, nan ma ka ci ba tare da sauransa ba. Kamar irin ko fashi, duka wannan ba tare da sauransa ba. To akwai kuma wani cin kuɗin da son rai amma haramun ne, irin caca. Kaga caca kai kai ne zaka kai kanka, to wannan shi ma haramun. Kamar ko irin mace mai zina ta je ta yi lalata a bata, duk wannan kuɗin haramun ne. Kamar irin kuɗin duba, ka je ka ba da a duba maka, kaga wannan da son ranka ne, kaga wannan haramun ne, kafirci ne ma. Kamar irin kuɗin boka da ake ba boka, to duk irin wa'annan kaga da son ranka ne amma haramun ne. To da haka shi yasa a ce cin dukiyar mutane ba tare da sauransu ba haramun ne. Sannan cin dukiya da son ranka hanyoyi guda huɗu shi ma haramun ne. Mace mai zina, kuɗin da ta yi lalata, in ta baka ka sani ka ci haram, ita ma ta ci haram. Haka da mutum wanda yake caca, kaga da sauransa ne, in ya ci ya baka duka kun ci haram, inda da sanayyarka. Haka nan mai duba, inda ka san kuɗin mai duba ya baka kyauta, haram ne ka ci. Hakan nan kuma kuɗin wannan boka, boka shi kuma mai buɗe ne, irin masu rufa idon nan, ya maka rufa ido ya karɓi kuɗi, to kuɗin da ya karɓa haramun ne.
Kaga kuma da sauran ka bayar. To a sai kenan cin dukiya ba da sauran mutum haramun ne. Ci da son ransa ta hanyoyi guda huɗu shi ma haramun ne. Sannan wa akul bi shafa'ati, da ci da ceto haramun ne. Ci da ceto wato karancinta shine kan mutum ne wanda yake shari'a, shi ba ba shi ba zai wannan hukuncin ba. Ta farko kenan, wannan mai ci da ceto ne, haramun ne, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ka san mutum ba shi da gaskiya, ka karɓa kuɗi saboda ka cece shi, ina fata na fahimta, ka ɗaure mai gindi, wannan shi ma haramun ne. Ko kuma ka zo ka ba da shaida ana tuhuman wane, ana neman shaida, ce gaskiya in ba a kawo shaida ba za a sake shi ba, ka ce to za ka yi shaida amma sai an ba da wani abu, kuma alhali da gaskiyarsa, eh za ka yi shaida amma sai an ba da wani abu, amma ba da abu ba za ka yi shaida ba. To wannan in aka baka ka ci, to ka ci haram. Ina fata na fahimta ko. To don haka wa'annan hanyoyin a rinka ana lura game da ci da manzala ke cewa ishfa'u fatujaru. Manzala ke cewa ku zo ku yi ceto sannan a baku lada a kansa. Wani irin lada? Lada na kiyama ake nufi. Amma na taba jin wani ya kafa hujja, annabi ya ce ishfa'u wa tujaru, ku yi ceto a baku kuɗi. Shi ya ɗauka irin hadisi da sallama ke magana, haqqu ma qasu alaihi ajrun kitabullahi, abun da ya fi cancanta ku karɓi ladan karantarwa shi ne Qur'ani. Sai ke hada wannan, tunda annabi ce ishfa'u fatujaru, a'a ku yi ceto don a ba ku lada ranar tashin kiyama. Ya ce wa inna ma yaqdi Allahu ala lisani nabiyyi, Allah na hukunci akan harshen annabinsa irin abun da yake a bakin ku. To da ku yi ceto za ku samu lada. Ma'ana sai don aka nemi ceto ka je ka ba da wannan ceto yadda ya dace, to kana da lada. Ina fata ana fahimta ko? Yawa, au biddini, ko kuma ci da addini. Ci da addini mutum ne zai bayyana da kansa akan shi mutumin kirki ne, ɗalibi ne ko malami, amma akan kuɗin akan a rinka ana bashi, ko kuma zai kirkiri wani abu na neman taimako saboda ya kwanta a kansa, irin abun da muka yi satin da ya gabata, Allah ya tsare, misali kenan. Ina fata na fahimta. Ai cewa na ce a takaita, ko ba haka ba ne? Inda ina so an tara in ce to ku ci gaba da kawowa, kaga yarinya ɗaya ce, ko ba haka ba ne? To wani idan ya samu dama irin wannan, wallahi ba zai takaita shi ba. Ina fata na fahimta. To akwai irin almajirai da dama, wani shi ke neman hanyar ma manya su san shi saboda a diga ana bashi, ko kuma mutum ya je girgiri foundation don cutar mutane. Akwai foundation da ake girgirawa a ƙarƙashin musulunci don cin kuɗin mutane. Ina fata na fahimta. Ai aka ce saboda in kana taimako addini kai ma za ka iya ci. To a yi tara fa a iya faɗa wajen abubuwa da dama, wallahi ci da addini ne. Ina fata na fahimta. To amma mutane ba sa iya, ana gani kaman ko wayewa ne, kaman ko ci gaba ne. A'a, ga mutumin kirki wanda ya san yadda abu yake, wallahi ba laifi ba ne. Amma mafi yawa idan ka auna ka duba masu buɗewar da yanayin alaƙar su da addini, zaka ga suna yi saboda aljihun ne. To haka Allah ya sa a dace. Sannan wa ta'khiru salati, da jinkirar da sallah an auqati a gabanin lokacin da shi ma haramun ne. In lokacin sallah yake yin shi, shi yasa Allah ya ce wailul lil musallina ɗin nan za mu duba nan gaba. Azaba ya tabbata ga masu sallah, su ne waɗanda sun ke jinkirin sallah, ba sa yin sallah akan lokacinsa, sai lokacin sallah ya wuce sai su yi shi, kuma alhali suna sane. Ya ce wala lau bai halatta a gare shi ba, shi baligi ko mutumin kirki, subatul fasiki, ya zamanto mutumin banza fasiki shine abokinsa, shine abokinsa. Saboda a kiyama akwai damuwa. Shi yasa Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nara, kada ku yadda ku karkata zuwa ga wa'anda suka zalunci kawunan su, wuta za ta shafe ku. Abokanan zaman juna in yana ɓanna.
Baka hana shi, tankar kuna tare akan wannan zunubi. To da haka mutum ke yi kansa game da abokanan banza, hatta uba ya dinga yana duba abokanan ƴaƴansa. Wala mujalasatu, sannan ba a zama da shi, ma'ana ba a zama da azzalimi sai dai wani larura. Laruran kuma shine in zaka mai nasiha ya kama dole ne, wani yana abun da bai dace, bari in je in nuna masa abun da yake nan ba daidai ba ne, to zaka zama da shi. In kai zama ɗaya, kai zama biyu, kaga yaƙi, to ka ci gaba da addu'a, ba tsine masa zaka yi ba. Ina fata na fahimta. Duk wanda ya kankare hanyar Allah, in kai kai yaƙi, wallahi kaka izini mai, ka ce dai Allah ya sauke mai, Allah dai shirye da shi, mai shirwa ne. Sannan wala yadlubu ridal khalqi, a wata ruwaya ridal makhluqina, duk babu laifi. Ma'ana kada mutum ya nemi yardan halittu fi ma yusfidu khaliqu, cikin abun da mahalicci zai masa fushi. Misali, saboda mutum yana baka amma yana saba Allah, kana jin nauyi ka gaya mai, to baka taimake shi kama baka taimaki kanka ba, wannan abu haramun ne. To duk yardan halitta wajen saba mahalicci, kar ka yarda. Yanzu ka duba misali irin rayuwar addininmu da muke rayuwa a yanzu, za ka ga yanzu wasu maluma fa ana ji ana gani an san matar da mutane ake yi, amma ana neman yardan su, ana neman yardan abin da suke nan. Su ko ba su bar mutane saboda abin da suke samu, saboda abin da ake tara musu. Akwai irin wannan. To ko ta wani ɓangare ya kamata mutum kar ka yarda ka nemi yardan mutum wajen abun da wannan abun fushi Allah ne, Allah zai maka fushi. Sannan sai ka yarda saboda kuna tare ko saboda yana baka. To wannan wallahi ba ƙaramin matsala ba ce. To don haka mai littafin nan ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba. Ko littafin nan Ahlarin nan, in dai ka riƙe karatu gagaggam, wallahi magana ya kare. Allah ya samu dace. Yace albayan amma zina wan nadru ila ajnabiyyati, amma shi lalata shine zina. Sannan da kallon mace ta bare, wata mace wanda ba naka ba, ka riƙa kana bi da ido yadda muka yi bayani. Wata laddu, sannan da jin daɗi kalamiha, maganar da zancenta. Yanzu duka ɓangare guda biyu akwai laifi. Yan mata su ma kwaɗayi suke a dinga ana magana da su. Yanzu mace in ta fitan ba mata magana ta ce ko an mata baki ne, ita ko mariya tana kallon miro, anya na yi kyau kuwa. To ka gani duka mu kuma kwaɗayin a yi zance da mata, kowa yana da kwaɗayi. To kaga kenan duka mun haɗu a cikin zunubi kenan. To don haka Allah dai ya tsare. To don haka don Allah a kiyaye. Yace fala yahillu shay'un minha, babu wani abun da ya halatta a ciki. Kala Allah ta'ala yake cewa wala taqrabu zina, Allah ce kada ku kusanci zina, ma'ana ba kada ku kama hanyar da zai kai ku zina. Kamar yadda na faɗa, duk mai yawan kallo, sannan duk mai yawan zance, to wannan shine hanyoyi da suke kai mutum zuwa ga halaka. Kuma mutumin Bani Isra'ila, wani malami rahib, shekara 60 yana bauta Allah madaukakin sarki, shekara 60 ba. Amma sai wata rana aka yi dan ruwa a wata ruwa, wata ruwa kuma suka ce ba ruwa aka yi ba. Ya ce bani ya kewaya bayan gari ya ga yadda bayan gari yake. Ya fita kawai sai ya ga wata mace tana tsaye can, sai ya tsaya. An kawo shi a babin yawan kura mace ido. To in mutum bai sa ba zai iya halaka. Ya kura mata ido yana kallon ta kai, sai ce bari ya jira sai ta zo ta same shi inda yake. Kawai sai ta zo, da ta matso kuma shi kenan aka fara magana, ya kwantar da ita a gurin kawai, ya yi lalatarsa. Da ya yi lalatarsa aka tashi sai ya rasu. Ka duba, wa'azi ne Allah yake son nuna, sai ya rasu. Da ya rasu, ibadar shekara 60 aka ɗauka aka ɗaura a sikeli da zina rana ɗaya, zinan tarin jaya, wuta zai tafi. To Allah ya yi sa'a, wata ruwaya da safe kafin ya fita ya ba da sadaka, akwai sadakan masa da ke, sai aka ɗauko ladan sadaka aka ɗaura, sai ya rinjaye zinan, sai ya tafi aljanna da ƙyar. Ba wai an baka dama in kai zina ka je ka ba da sadaka ba, ni kan bana nan. Yawwa, yawwa, ba wai haka aka ce maka ba. Shi gaban katar yayi sa'a ne. Ina fata na fahimta. To da kaga wannan ana an kawo shi a babin illan zina. To in kai ko uku, so uku ba, shekara 180. In kai sau huɗu fa, to wani kan kaga ya mai da abu kamar wanka ne da ruwa kawai. To don ka kiyaye shi. To.
Kaga me ya kawo wannan abu? Kusa hanyar ya kama ai kallon ta da yayin nan. Inda kuma har zaka yawanta kana kallon ya mace, kana yawan kallon ta, to wallahi mala inda ba sa aka yi ba, in guba ta shige ka, ko kowace ma sai ka kalla, ba sai ita kadai ba, kowace sai ka kalla. To haka Allah ya samu dace. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku yadda ku kusanci hanyar zina. Inna cewa shi wannan kusanta kana fahisha, ko kuma wannan zinan alfasha ce, wa maktan, sannan kuma abun kyama ce, wa sa'a, sannan kuma mummunan hanya ce. Kaga duka wannan ɗabi'a da aka ɗora wa zina, to kuma hanyoyinta suna da yawa. Shi sa Allah ke cewa ya lamu kha'inatal a'yun, Allah ya san ido mai zamba ko ido mai ha'inci. Ma'ana duk hararar da kai ka harare mutum, Allah ya sa akan mai ka harare shi ko akan mai ka harare ta. Sannan wa ma tukhfi sudur, sannan Allah ya san abun da yake cikin kiraza, duk abun da ka ɓoye, ma'ana kallon da yayi akwai sigina a cikin zuciyarka. Allah ya sa akan kai mai wannan, akan wani tunani kai. To shi yasa kwanaki na gaya mana littafin da Amalul Qulub, ayyukan zukata guda 70. Abin da yake cikin zuciyar nan shi Allah ya fi alakari da shi akan abin da yake bayyana, akan abin da muke yi. Wallahi abin da yake zuciyar nan yanzu kaga kayi ka kalli mutum ko ka harare shi, amma Allah kuma ya ce ya san abin da ka ɓoye cikin zuciyarka ko da baka faɗa ba. To haka Allah ya sa mu ɓoye alkhairi. Qala alayhi salatu wassalam, ya ce kama ja'a, kamar yadda ya zo fil hadisi, a cikin hadisi. Wannan hadisi mun karanta shi a farkon karatun mu in ba ku manta ba. Wannan hadisi masala yake cewa kutiba ala ibn adam nasibuhu min zina, an dora wa dan adam wato wani kaso daga cikin zina, lalata. Don kutiba yana zuwa farilla, kutiba yana zuwa rubutu, kutiba yana zuwa ɗorawa. Ina fata na fahimta ko? Amma ɗorawa ba zai tabbata ba sai wani abu ya faru. Sannan kutiba yana zuwa azabtarwa. Duka Allah ya kawo cikin Qur'ani, duka suna cikin Qur'ani. To haka shine kutiba, Allah ya ɗora wa ɗan adam, aladu ana akan ɗan adam nasibuhu min zina, kaso daga cikin zina. Abu da ake nufi da ɗorawa ɗin, don kallon da kai ɗorawa ne, ka ɗora ido ka ne akan abun da ba a buƙata. Idan kafa ya da shi ma ɗorawa sai ka ɗora kafin ka. To don haka shi yasa an ɗora wa ɗan adam wani kaso daga cikin lalata, daga zina. Fa huwa shi mudrikun zalika, zai riski wannan abu, la mahalata, ba makawa, sai yayi kallon ka, kuma sai yayi wasu abubuwa wanda ba shi ba. Sai ka ce wa al'ainani, ido guda biyu, wato zina kuma annazar, zinansu shine kallo. Amma ana duba da wani irin kallo kai, kallon lalata kai ko kuma ba kallon aure. Wal udhani, haka da kuma kunna guda biyu, zina kuma zinansu shine istima'u, sauraro. To shi yasa ya ce wa talaffuz bi kalamiha, jin daɗin zancen mace wanda ba za ka aura ba haramun ne, saboda akwai kaso na lalata akai. Wal lisanu, shi kuma an ce zinahu, lalatan shine alkalamu, shine magana, shine wa talaffuz bi kalamiha kenan. Wal yadu, ita kuma hannu, zinaha, wato lalatan hannu shine albash, shine kamawa. Masalaki cewa akan dan adam ya taba hannun mace wanda ba nasa ba, gara ya nemi garwashi wuta ya danne. Miskina ba ana fahimta irin gaisuwa da matan nan. To haka in akwai wanda yake ya kiyaye wannan aikin tura ba na musulmai ba ne. To haka a kiyaye. War rijulu, shi kuma kafa, zina ha lalata ta zinanta shine alkuda, shine taku. Ka taka ka je kana lafaza yarinya, alhali kuma ba aure za ka yi ba. Akwai abun dubawa. Wal qalbu, ita kuma zuciya, yahwi ko yahwa, tana so, zuciya yahwa tana so, tana sulmaya, wa ya tamanna, sannan kuma tana ƙauna akan abun da ta je. Wasu matsala ce wa yusaddiqu zalika, abun da zai gaskata wannan lalle kowanne za a rubuta maka cikakke, alfardu shine al'aura. In har ka je kasa da ita, to kowane gaba daga cikin gabanka sai a rubuta maka ladan wannan zunubi, wannan lalata.
Aw yukadibu, ko kuma ya karyata, ko kuma in baka yi ba, kowace gaba ta samu kaso na haramun an dora maka, ka gani kenan. In ka shiga to 100% ne kenan za a rubuta maka. Idan ka baka samu kayan lalata ba, to akwai kishin kamcin haramun a tattare da kai. To haka Allah ya samu dace. To dama amfanin karatu yin aiki da shi. Sai ka cewa amma aklu amwalin nasi, amma cin dukiyoyin mutane, bi ghairi ɗibin nafsi, ba tare da son ransu ba, kala kala ne. Yace ya kunu, farko yana iya kasancewa imma bi ghairi mardati ashabiha, ko ba tare da yardan ma'abotan dukiya ba, kal gasbi, kaman fashi. Shi kaman fashi, wanda yake da cikakken imani zai iya samun aljanna direct. Don masala kita duk wanda ya zo karɓe dukiyanka ko zai amfani da iyalinka, ka tsaya ku yi fada har ya kashe kai, aljanna za ka tafi. Idan kuma kai ka kashe shi kuma ka kashe dan banza. To tsakanin duka wannan ka sai mai ƙarfin imani. In ka da ƙarfin imani ko kowa ne, in kuma babu shi kenan ka haƙura ka bayar, shi kenan saka zo ka ci gaba da ibada. Wa ta'addi, haka nan kuma da ƙetare iyaka, shine ta'addi, ƙetare iyaka kenan, shine ta'addanci. Mutum haka kawai zai zo ya karɓe da ƙarfi, kana ji kana gani. Ko wal khiyanati, ko kuma da zamba, ha'inci, ka aike shi wannan abun ga yadda yake, amma sai ya ce maka, sai ya ɗora maka abu 1000, ya ce maka 1500. To ha'inci irin wannan yana faruwa cikin jama'a, to shi ma haramun ne. Sannan wal khadiyati, da yaudara, ya yaudare ka ci dukiyarka, ma'ana zai nuna maka wani abu ya fito ana yi, kawo kuɗi, kuma alhali ƙarya ce kawai, yana so ya ci kuɗin ka ne. Akwai wannan masu yaudara, zai je sa maka zuma a baki, ce maka a ko fili ya fita, a ko gida ya fita, a ko ana sai da wani abu haka misali dai a kasuwa, alhali kuma ƙarya ce kawai saboda samu abun hannunka. Wani kan ma zai saka cika ka cika abubuwa. To duk irin wannan abu yaudara ce, haramun ce. Sannan wasarikati, haka nan kuma sata. Eh, sata haramun ne. Misali ka cewa mutum ba zai sata sanda yake sata yana da imani ba. Ce wala yazni zanin, hakan nan mai zina ba zai zina lokacin yake zina yana da imani ba. To kaga ni kenan duk abin da zai cire maka wani kaso na imani ya kamata mutum ya hakura da shi. To don haka shi ma haramun ne. Sannan wal hirabata, hakan nan a gamu a yi fada a ƙwace, shine hiraba, irin yadda ai shila suke yi. A ga za a gamu ne a gwabza maka fada, sai a doke, sai a karɓi abunka. To shine hiraban nan. To wannan shi ma haramun ne. Wa ma ashbaha, da abun da ya kama da wannan duk gaba ɗaya haramun ne. Yace wa in ma ko kuma bi mardati ashabiya, ko kuma da son mabutan dukiya, ala wacin riba, akan ɓangaren riba, kaga haramun ne. Yace zai baka buhun masara a damuna, in ka girbe ka ba da buhu 1.5, haramun ne. Ko kuma mutum zai baka kuɗin kasuwa, ka yi kasuwa 100,000, ya ce amma za ka ba da 110,000. Duk wannan abu haramun ne. Ina fata ana fahimta. Eh, akwai wani abun da banki, wasu bankuna suke yi, non interest bank ɗin nan, za su baka kuɗi amma ba kuɗi za su baka ba, kaya ne za su baka. Ana kiransa muraba. To muraba iri biyu ce. In dai muraba na dukkan ku za ku ɗauki asara, wannan babu laifi a kansa. Amma a je a baka murabaha, kasuwar da ka je kai kuɗin bai fita ba, kuma dole sai ka biya, ko ba haka bane? To wannan haramun ne. Bankunan mu nan su akwai wanda suke sun ce murabaha ne, amma dole kuɗin sai ya fita, kuma kasuwa bai daɗi ba, kai ma ka baya ka ci, amma wallahi kuɗin su ba zai makale ba. Ko kuma da kuɗin sai ta makale an bar masa, wallahi babu shi. To duk wannan yaudara ce, wallahi yaudara ce. Ina fata fahimta. In dai murabaha yadda yake, dole mu ci riba, dole mu faɗi. Bayan da zai a ce maka murabaha, ka bani kuɗi, kaya za ka siyo mini, ka siyo mini kaya, kasuwa ta yi kwanta na yi asara, amma kuma kowane wata sai na bada abun da aka yi. Ai ya kamata ku bi ku tambaya wanda ya kasuwan ne gashi shikenan. Ina fata na fahimta. A kan ka karɓi ne wannan kuɗin malam, wallahi gara ka zauna ka yi buge buge naka yafi maka. Amma wallahi riba ce, wallahi riba ce. In dai har babu asara tsakanin ku. Amma da za a bibi a ga lalle abun bai fita ba, yaya wane kuɗi ya gagara, to fa kasuwan sai a hankali.
To amma wallahi ba su haka. Amma wataƙila cikin akwai wanda aka taɓa haka, an ce mai haka ɗin. Akwai ne? To don Allah mutum ya yi kai abin da yake gabansa. To wannan shi ma riba ne. To kun san kuma illar riba da take. Ƙaramin ƙofar ba yana ƙofofi daban-daban daban, ƙofofi 77 manzon Allah ya faɗa. Ƙaramin zunubin riba kamar mutum ya sadu da mahaifiyarsa. A musulunci in ka sadu da mahaifiyarsa a kashe ka kawai, shi ne dokar. Ƙarancin riba kuma, ƙaranci ba, ka sayi wannan abu 5,000 misali, ka zo sayarwa sai ka ce kai 5,200 ka sara, kaga ka ƙara 200. To 200 nan Allah yadda duk kuɗinka, duk kuɗin nan gaba da sai ya ɓata shi. Ko kuma mutum ya sayi wannan 5,000 ne ya saye ta, ya zo sayarwa ya ce maka 10,000, ka kama 6,000, ba ya samu 1,000 ba, sai ya ce maka ai ba fita, ba fita. 1,000 nan ga nawaye ne? Shi ma riba ce. To duk wannan 'yan kasuwa suna da wasu lafuzza wanda yake bata musu albarkan kasuwa, kuma wallahi riba ce. Shi ne nake cewa karatun da ake mutane 'yan kasuwa je ana musu maganar zakka, wallahi ba shi ba ne. Duk masallatan kasuwa ya kamata a karantar da su yadda ake kasuwa. A lokacin na Umar fa wallahi in baka sani ba yana zo ya tayi sai ka sa zai sa a rufe shago ka tafi. Amma da yawa muna cin haram da yawa a kasuwa, sai ta kai ga abubuwan ya je gaba ya dawo baya. Ina fata na fahimta. Wallahi ne abin da ya dace a kasuwa kam a koyar da su yadda ake sana'a, ba su sani ba. To haka irin wannan ya kamata a dinga ana kiyayewa. To wannan shi ne kenan. Sai wa rishwati, sai kuma rishuwa. Rishuwa shi kuma yana iya zamantowa a hukunci iri biyu ce. Shi ne mutum ya kawo ƙara a kotu amma bai da gaskiya, sai a ba da wasu kudade saboda a bashi gaskiya. Wannan shi ne asalin rishuwa. To suka ce yaya wanda yake da gaskiya kuma idan bai bayar ba gaskiyarsa ba zai fito ba, shi kuma yaya? Suka ce shi ma rishuwa ne, amma shi ba shi da laifi, haƙƙinsa yake nema. Amma kai da ka sani ka karɓa, kai ne kai laifi. Ina fata ana fahimta. To don haka irin wannan abubuwa shi ma ya kamata a ringa ana dubawa. Abin imari ko kuma caca, mutum ya dinga ya sa kuɗaɗen sa cikin caca saboda ya samu ƙari. To caca ko ta wata fiska, wasu malamai suka ce an kasa su biyu, wasu kuma suka ce a duk wani in dai caca da za a saka kuɗi haramun ne kawai. To saka aka tambayi wani malami misali kamar ball, ba akwai African kofi ba da mememe, kaga wannan za a sa kuɗi, a sa kuɗi sannan wata ƙasa ta ɗauka ba. To suka ce duka wannan shi ma caca ne. Eh, wasu suka ce a'a, ba wannan ba caca ba ne, saboda wannan ya kawo, nima na kawo, an haɗu an yi an gwabza an haɗa zufa zufa ya fita, mai nasara ya ɗauka. To suka ce haƙƙin jama'a ne, ba kasuwa ba ne. Ko kasuwa ne? A wasu suka ce a'a, wasu suka ce kasuwa ne, ai kasawa aka yi, ai kofi ga ta nan an ji ana saida ta. Suka ce wannan shi yasa wasu suka ce a tun da dai akwai abun da za a sayar a ci riba, to wannan an gwamza kasuwa ne, kowa ƙarfin sa ya ɗauka. Kasuwa ne bayanai daban-daban. Wallahu dai alam, Allah ya sa a dace. To wannan kenan. Yace bi jami'ar wa'i, kaga wannan kashi kan carab ne kawai. Yace duk nau'i na caca in dai za ka sa ni in sa wani ya ɗauke shi haramun ne. Ina ba na fahimta. Yace wannan haramun ne. Aw hulwanil kahin, ko kuma abun jin daɗin kahin, matsafi ko boka. Duk wani abun da boka yake samu na jin daɗin sa haramun ne. Ya maka duba ya karɓi kuɗin ya ci, ko ya maka walawala, duka wannan haramun ne yake ci. Aw muhuril bagaya, ko abun da ake ba karuwa, muhuri abun bayarwa ne, kuɗin da ake ba wa karuwa haramun ne, inda shi take ciyar da gidan haramun ne, wanda ya sani ya karɓa haramun ne, in ta biya ma kuɗin aiki yaji haramun ne, duka bai yi ba. To da haka saboda haramun ne. Aw ma ashbaha, ko abun da ya kama da wannan. Yace wa kullun, dukkan su haramun ne, manhiyun anhu, duka an hana shi gaba ɗaya. To da kai wannan abubuwa ya kamata a kiyaye shi ne dama amfanin karatu, saboda fidda mutane daga cikin duhu ne a koma cikin haske. Yace wa kan ja'a, ya zo a cikin hadisi man sallallahu yake cewa malikta da duk wanda ya yanke mala imri'in muslim, Wato dukiyar mutum musulmi bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, aka yanke. To laqi Allah, zai haɗu da Allah, wa huwa alaihi ghadban, Allah yana masa fushi. Ma'ana duk macuci to gaba ɗaya zai da Allah yana fushi. Shi da kwanaki a karatun da muke na Arba'unan Nawawi, a gashi wani hadisi, duk wani abun da ko kuɗi ka sata malam, ka zo ka gina masallaci, ka gina makaranta, baka wanke kanka ba. Matsala ke cewa duka za a tattara a wurga ka a cikin wuta. Wallahi masallata ba su da laifi. Ko masallaci ka gina, ko makaranta ka gina, in dai da kuɗin sata ne kai, wallahi baka wanke kanka ba, baka wanke ba. Ai kuɗin jama'a ne, haƙƙin jama'a ne, baka ba su ba, baka biya su ba, shi ne an cika musu ba. An zo za su ce maka ba ne ka bada kaza ai. Matsalar ce duka za a tattara a haɗa ka a wurga mutum cikin wuta. To saboda na ga idan kuka kula a zamanin nan ba tsoro ana yi wa Allah, ba yi wa Allah wayo ba. Abinda Allah ya tsine wa Yahudawa da Allah ya haramta kitse, sai su narkar da kitse su mai da shi kamar mai, suna sayarwa, sai ce su ai kuɗi suka sayar, kuɗi suka ci ba kitsen ba. Saboda nan annabi ya faɗi maganan akan wasu da suke wa Allah dubara ne, ana gani kamar za su Allah dubara. Ai tunda na kwashe, tunda ana samun lada a masallaci, ana samun lada a makarantu, bari in yi. Wallahi kai a banza. Mu dai mun yi karatu, an yi karatu, an ji daɗi. Ina fata na fahimta, yara sun yi sun ji daɗi, amma kiyama da kai da masallacin, ina fata na fahimta, an da samu lada kam za ta tara huɗu ka cikin wuta. To don haka Allah ya tsare mu. To don haka don Allah jama'a, kada a raina zunubi, kada a raina shi. To kaga dubarar da Yahuda suka, Allah ya ce Allah ya tsine mu saboda su yi wa Allah wayo, ko ba yi wa Allah wayo. Wayo kawai abu ɗaya ne, in ka cuci mutum ka bayar masa kayansa, shine kawai wayonka. Amma duk wani dubarba dubarbar ba zai kai ka ba. To wannan shine kenan. Dabarani ya rawaito shi da Ahmad da lafazi kuma na Imam Dabarani. Ya ce wa amma aklu bi shafa'ati, amma cin dukiyar mutane da ceto, au biddini ko da addini, fa huwa min babi akli amwalin nasi, yana daga cikin hanya na cin dukiyar mutane bil batili, sannan kuma da ƙarya. Ina fata ana fahimta, yana babin ci da ƙarya. Fal aklu bi shafa'ati, ci da ceto, huwa shine ma ya'khudhu insan, abunda mutum zai iya karɓa min gairihi, daga waninsa, ala akan shi din, an yashfa fihi, zai je ya cece shi, li ghasibin, ga wanda ya zama to dan fashi ne, wa shi fi da makamancinsa. Misali yanzu dan fashi ne yanzu ya fashi, kai kuma kana da hanyoyin da zaka san a iya sake shi ka karɓi kuɗi. Ina fata na fahimta, wannan haramun ne. Ko kuma kayanka ne an zamba ka ga kayan, wani ce to kayan na fa ba zai bi sai ka ba da wani abu. To kayan ka ne, to wanda ya karɓi wannan kuɗin, wanda ya karɓi wannan kuɗin ya ci da ceto ne, haramun ne. To kaga irin wannan ma yana yawaita ga mutane. Shi yasa na ce a wannan zamanin ana raina haram, sannan ana raina sabo. To cin wannan abu ya zamanto haramun ne. Duk wanda ka san malam ya yi laifi, in dai laifi ne mutum ya yi, ko ɗanka ne, in ya yi laifi ka bar shi a hukunta shi. Wallahi ka bar shi kawai a hukunta shi. Amma kai za ka je ka ba da kuɗi a fidda shi, abu na biyu ka yi abun da ba a buƙata. Ka bar shi ya ci irin duk abun da zai ci. Ina fata ana fahimta. Da an taɓa haka da ɗan yayana, wallahi suka yi wani abu, abun da idan aka gama makaranta ake yin nan a wannan a capital, a kan mace su zo su je su dinga suna faɗa, suka sare wani. Da aka kai shi kofare, za a kai abinci, ni na karɓe abinci, na ce wallahi ba za a kai abincin ba. Aka je, na je, aka je, aka je, sai na karɓi abincin, na dawo da shi, na ce a bar shi. Me kuma za ku yi na rawan jiki? Ba shi ya nema ba, ku bar shi. Ina fata na fahimta. Amma da ya samu abun ya kare, wasu suka yafe, da za a tafi kotu ba, za a tafi yafe, za a kai su. Shi kenan. Ina ga daga yanzu bai sake wannan abun ba. To da haka, amma idan abu ya tashi kaga wai uba yana rawan jiki, ina za ka je? Ka bar shege a ɗuma shi, wallahi zai iya ganewa. Allah, wani kai muna da laifuka ma. Ka bar shi, shi yayi, ya je ji da abun nan zai iya bari. Amma abun takaici wai babban yaro ko yayan yaro wai kaga shi ya tashi wai ya je. Ai da sun samu a ƙara da shi ma a rufe shi, wallahi maka to ba za Allah. Allah ya bani kuma yan sanda ku gani. Duk wannan yanzu wallahi ko tura su kawai zan yi a guri. To daga Allah ya sa a dace.
To don haka wannan ba daidai ba ne. Wal aklu bid dini, ko kuma ci da addini, wa huwa shine masalan at-tazahuru bil istiqama, mutum zai nuna shi mutumin kirki ne, masha Allah. Wa salahi da wato da ingancin rayuwa. Wa salahi shine inganta kyautatuwar rayuwarsa ta ɓangaren addini, shine wa salahi. Amma duka wannan sanda ne yayi fa, wallahi sanda ne. Ka san zomo ya iya sanda, haka zai yi kirki yana ga ta ina abu zai fita, ba haka kula yake ba, zai zo ya zauna ga ta ina bera zai fito, haka yake kallo. Daga ya fita suka ji carab ya kama ko. To hakan nan wanda yake da ci da addini sanda zai yi sai to ki bari a gidan sallah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Dila ne kuma yana wuni a shago kafin ya koma gida, yana karantarwa kuma. Hassanul Basari da muke ji dilan albasa ne, albasa ba yanzu aka fara shi ba, yana sayarwa. Allah khamsatul matajar, ya ce ba don ababai guda biyar da ya gani ba da ba zai kasuwa ba. A sake ne yana kasuwa da ya ga abu yana da abun nan a zo a baka, to ka makara ka nemi kasuwa kawai. Ina fata na fahimta. To in ka nemi kasuwan, abun da kake buƙata zai iya zuwa. Karka kashe jikin kasan, duk ƙarancin kasuwa ka yi shi, ba zai hana ka karantarwa ba. Idan ko karantarwar ta zo ta rinjaya nan ko babu damuwa. Wata ruju zai haɓaka shi abin da yake din, li ajali barkati, saboda dalilin albarka masmumati, wannan abun da yake furtawa magana ne. Ya ce da wata ruju fataucin zai, wata ruju ɗin nan zai haɓaka, ya zama fatauci yanzu, an daina magana addini, ya zama fatauci ne. Li ajali, saboda dalilin albarkati mamnu'a, dalilin wannan abun da yake furtawa aka ji albarkan wannan abu, albarkan wannan addinin fa shine kenan shi ke ci. Wa huwa shi ma haza, tare da wannan, jahilun, bai san abun da yake ba. Ma'ana jahili fa ba kar ka ɗauka sai wanda a'a malam ko malami ne inda yana ci da addini, to ma'ana ya jahilci addini, ba fahimci addinin ba, shi ma ya ganin sa jahili. Akwai jahili ne addini ne, ma'ana bai fahimci abin da ya karanta ba. Munharifun, mai kauda mutane akan hanyar Allah, ko kuma mai kauda kansa akan hanyar Allah. To don irin wannan ƙalubale ne a gare mu, ya kamata kowa ka nuna tsantsenin ka, Allah ya taimaka maka akai. Mala in kai addinin yadda yake yi, Allah ba zai hana ka abinci ba. To don Allah ya sa dace. Qala Allah ta'ala, yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ka ɗauko khalfun zaka fara, yan ja da baya, yan ja da baya, sai ka ce khalafa sun ja da baya, min ba'dihim bayan su, ko kuma khalfun masu yawan sabawa. Fa khalafa sun saba, min ba'dihim bayan mutanen kirki. Ma'ana bayan mutanen kirki, hanyar da wanda suka taka shi ba hanyar za su taka ba, hanyar da za su taka daban saboda su samu. Ya ce sai ce warithul kitaba, su sun gaji littafi. Wa warithul kitaba, Sun gaji littafi, amma ya khuzuna arada hadha al-adna, suna karɓan arada ɗin nan kayan duniya, hadha al-adna, wannan duniya makaskancin, to shi suka zaba kan addinin su. Sannan wa yaquluna, suna cewa sayughfaru lana, eh, Allah zai gafarta mana. Su ne damuwar su fa. To ni ko akwai wata addu'ar da Allah ya wa malami ya cuci mutane je yi ta ne kam sauran mutane, amma da wannan littafin za su ci, suna cewa ai Allah zai gafarta musu duk abin da Allah zai gafarta musu. To irin abun da wasu malumma suke rudar da wasu bayan Allah, suke satan kuɗin mutane, a zo a gina muku masallaci, in kuka yi mu da yawa a zo a gina muku, ana fahimta. To don haka Allah ya sa a dace. Amma ku gane wani abu, in dai kuma dama abun da kuke buƙata ne a lokacin kuka ce kuna bukatan bohol, kuna bukatan kwalbeti, aka zo aka muku, to fa wannan an sallame ku fa. Shi kuma ku gane, ba ku yi ihu ko a zo muku bohol ku ce an saci kuɗin ku, a dama abin da kuke so ai laifin din ku je ku ihu ga abin da kuke buƙata ba za a muku shi ba. Ina fata na fahimta. Amma in za a muku shi, to wannan babu laifi. Dama ga da mutunci da idan mutum yana muku aiki, ko da gwamnati ta bashi wani abu, tunda yana muku aiki ne ke mai dawanni a kanku, to babu laifi a guduri wani abu dan kaɗan. Amma sassan cin ɗin nan kamar an shuka dusa, to wannan ba shine damuwa kai. Ina fata na fahimta. To don haka wannan shine kenan. Yace wa in yatihim aradun mithluhu, idan kuma aka sake samun wata garabasa kayan duniya kwatankwacin wannan ɗin ya zo musu, ya kutu za su ɗauke shi. Inda aka kawo za a ɗauka. Misali a kawo abu a ce a raba mutane ko mutum 100 haka, suka ga da kyar mutum 10 za su samu. To kaga duk irin wannan a malami ne kan bai dace. Idan malami ne a kawo bace ka raba mutane, amma ka ga abu ya kasa fita, to akwai abun dubawa. Allah ya ce alam yukhas alaihim, shin ba a karbo a gare su ba mithaqul kitab, ba su karɓi alkawari a littafin Allah ba, ba su karɓi alkawari ba. Allah ya kulu, ba abun da za su futa Allah akan Allah illa laka sai gaskiya. Sannan wa darasu, sun karanta ma fi abun da yake ciki, duk ba su sani ba. To sai Allah ce wa darul akhirah, ita gidan ƙarshe, gidan lahira, khairun, shi yafi, amma ga sharadi, lillazina yattaqun, ga wa'anda suka kasance masu tsare dokokin Allah ne. To shi yafi musu ga wanda ya san haka, amma wanda bai san haka ba, to akwai abun dubawa.